Waɗannan su ne gawawwakin wasu gungun 'yan fashi ko kuma masu garkuwa da mutane wadda aka yi nasarar kashe su sakamakon ɗauki ba daɗi da aka yi tsakaninsu da rundunar 'yan sanda da haɗin gwiwan ƙungiyar 'yan sintiri ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmad Ali Kwara, wadda ya fice wajen kama 'yan fashi da makami. Masu kallo da sauraron mu, idan kun kasance da mu, za mu ji daga bakin kwamishinan 'yan sanda na jihar Bauchi, CP Awwal Musa Muhammad, irin yunƙuri da rundunar 'yan sanda na jihar Bauchi take yi da kuma ƙoƙari wajen ganin cewar an shawo kan matsalar tsaro a jihar Bauchi.
Ina son na yi amfani da wannan dama, ina farin cikin shaidawa mutanen Bauchi cewar akwai aikin da aka yi da artabu da aka yi da ɓata gari masu 'yan ta'adda da suke kashe mutane, suke sace su a biya kuɗin fansa. Wani lokacin ya zo jiya wayewar garin yau, Allah ya ba mu nasara a kansu. Kamar yadda nake faɗa a kullum shine ba za mu zauna mu bar 'ya'yan iska da lalatattu a cikin al'ummanmu a ce su za su nuna mana yadda za mu yi. Ba za mu yadda ba. Allah ya ɗora mu a kansu, mun yi artabu da su, mun kashe mutum shida daga cikinsu. Kuma Allah da ikonsa, wanda aka kashe ɗin mutane sun zo sun tabbatar da cewar su ne suka kakkama su a baya, kuma su suka sa suka biya kuɗin fansa na miliyoyi. An sami miliyan 4 da dubu 500 da wani abu a hannunsu, da 80, 580,000 a hannunsu. Wanda in tunda haƙƙi ne na mutane, za mu duba mu ga waɗanda suka biya kuɗin fansan nan, ko da ba bai kai ba abin da suka samu, za su iya rage asara. Za mu ba su da za mu mayar musu. Akwai tsari da ake cewa za a mayar on bond. In an buƙaci maganar kotu da sauransu ta taso, za su zo su ba da shaida ko za su dawo da shi a yi shari'a a kai. Sannan waɗanda suka ƙwace ma wayoyi, akwai wayoyi wajen guda 10 wani abu da suka riƙa ƙwacewa na mutane, suka tirsasa su, suka wulaƙanta su. To Allah cikin ikonsa yana kishin bayinsa, Allah ya ba mu nasara, kuma mutanen ƙasar Ningi da Bura da dazuzzuka, wanda garuruwan da suke cikin dazuzzukan nan sun samu nutsuwa yanzu, hankalinsu ya sake kwanciya cewar ba za a zo a yi irin wannan rashin mutunci da rashin adalci ba kuma ya tafi haka. Sun saka mu a cikin addu'a, mu ma muna yin wannan addu'a, kuma Allah ya sa buƙatar mu ta biya. Kuma ina godiya ga hukumomi, musamman godiya ta farko ga gwamnan jihar Bauchi da yake ba mu kyakkyawan haɗin kai, sarkin Ningi shi ma yana ba mu kyakkyawan haɗin kai, da kuma headquarter mu ta ƙasa da shugabanmu Inspector General na 'yan sandan Najeriya Kayode Egbetokun, shi ma kullum tura mu yake yi da kar mu sake da mu bari cewar 'yan iska ne za su nuna hanyar da za a bi kuma a bi su. Duk wanda ya ce kulle za mu ce mishi cas. To na ji daɗin kuma ƙoƙarin da mutane suka yi na ba mu haɗin kai da labarurruka na sirri, wanda ta hanyar nan ne muka yi amfani da shi muka far musu, kuma Allah ya ɗora mu a kansu, kuma Allah ya sa mun dace. Muna fatan cewar dukka mutanen jihar Bauchi za su zama sun jajirce, sun shiga cikin tsarin nan na yaƙi da wannan 'yan iska. Mu samu ya zama da cewar jihar Bauchi za a zauna lafiya ba tare da wata matsala ba. Wannan shine babban fatanmu. Ina godiya ƙwarai ga 'yan jarida da suke ba mu haɗin kan su taimaka a sanar da jama'a da al'umma amfanin a haɗa kai da hukumomin tsaro. Hukumomin tsaron nan da muke haɗe da su, musamman akwai 'yan sa kai ƙarƙashin jagorancin Alhaji Ahmed Ali Kwara da sauran jama'a, da irin haɗin kan da suke ba mu, wato abu ne mai na yabawa. Wannan Ahmed Ali Kwara ya daɗe a cikin wannan harka tun lokacin marigayi yayansa yana da rai ake ta yin wannan abu, kuma ya ɗauki gaban gabara cewa in dai harka ce ta al'umma to ba zai yi ƙasa a gwiwa ba. Ko da yaushe na neme shi zancen haɗin kan cewar an yi kaza, an yi kaza, yana zuwa ya zauna, mu zauna tare da shi, mu haɗa kai, mu samo labarurruka, sannan mu taimaka masa ya bi ya kawo mana kuma Abin da ake nema. Saboda haka ina roƙon Ubangiji Allah, taimakon da kake wa al'umma a irin wannan aiki namu da ka shiga ciki kake yi, ina roƙon Allah Ubangiji ya baka lada, Allah kuma Ubangiji ya tsare ka gaba da baya kai ma, mu ma Allah ya sa mu yi mu gama lafiya.